Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar yadda kun ka sani dai, suna na Nuhu Shehu Kaji. Barka ku da sake kasancewa tare ni a cikin wannan shata mai albarka, wato Sirrin Banki TV. Darasin mu a yau, zan nuna muku yadda za ku update din email address ɗinku ta cikin application ɗinku na GT One, account ɗinku na GT, ba tare da wato ku zo banki ba. So da za ka ga wasu ai musu haka da email address, wato suna son su canza wato wannan email address da ke connect ɗin account ɗinsu na GT Bank a wayar su, amma kuma ba sani za su yi ba. Sai haka sun ɗauki a wato hanyar zuwa banki inda za su bi layi, kuma da ƙarshe ma ba su samu ba, ko misali a ce irin juwaran weekend da ba aikin banki. To insha Allah a cikin wannan bidiyon namu zan koya muku yadda za ku canza wannan email address wato da kuke da shi a account ɗinku na GT Bank ta cikin a wayar ku, wato ta cikin application ɗin GT World na GT Bank a wayar ku ba tare da kun zo banki ba. Amma kafin dai mu shiga cikin wannan bidiyon namu, idan ya kasance yau ne farko zuwa ka wannan shata mu, muna roƙonka da ka yi haƙuri ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, ƙara ka da fasarawa domin saboda kai sabon shirin da mu ɗaura. Mun gode. A yawan lokaci ba ta lokaci ba, ana son ka shiga cikin wato application ɗinka na GT World kamar haka. A yawan lokaci sai ka jira buɗe kamar haka. A dai wani lokaci sai ka taho ka taɓa sign in GT World kamar haka. Kana taɓa shi zai ga inda an ka ce ka sa password. Wani lokaci sai ka sa password ɗinka kamar haka. Misali, sai ka samu password ɗinka da ake amfani da shi wurin buɗe wannan application naka na GT World kamar haka. Sai ka na login bayan ka sa password kamar haka. Kana dannawa sai ka jira ta buɗe kamar haka. Masha Allah, ga ta buɗe. To a yawan lokaci ana son ka yi swiping left, misali kamar haka, sai ka ɗan jawo hakan ga. Kana jawo a yawan lokaci sai ka taho ne da an ka sa request. Misali, sai ka taɓa wannan wato request. Kana taɓa wannan request za ka ga ta buɗe ma kamar haka. Sai ka taho nan inda an ka sa update account information, sai ka taɓa shi kamar haka shi ma. Kana clicking inda an ka sa update account information, za ka ga inda sun ka ce mi wato ka sa mi. A wani lokaci sai ka taho inda an ka sa update type, misali kamar haka, sai ka taɓa shi update type. Kana taɓa update type, zai ka taho ne daga inda an ka sa mi email address. A wani lokaci sai ka taɓa email address. Kana taɓa wannan email address sai ka taho ka taɓa account ɗinka, misali kamar hakan ga, sai ka taɓa account ɗinka. Wani account ne ka samu updating na email address ɗinka, misali sai ka taɓa account ɗaya idan kana amfani da account biyu a daidai lokaci. To a daidai lokaci bayan ka taɓa wannan account ɗin wato kake so updating, sai ka jira ta buɗe a daidai lokaci kamar hakan ga. Fama da matsalar network, sai mu ɗan yi haƙuri domin ta buɗe, wato ta ƙara loading kamar haka. A daidai lokaci idan muka diba, ga nan ta kawo maka sunanka, sannan kuma ta kawo maka email address ɗin da asaman wato account ɗinka na wato na wannan a GT ma na lokaci wanda kake son ka canza. A daidai lokaci nan ta ce ka sa new email address. A daidai lokaci sai ka sa email address ɗinka da kake son ka yi amfani da shi. Misali, sai mu ce mana kajiji@gmail.com. A ce wannan shine sabon email address ɗin da muke son mu sa a account ɗinmu na GT Bank, wato muna son mu canza wancan na farko. A da lokaci bayan ka kammala sai ka tone ne ka taɓa submit. To kamin nan dai, a daidai lokaci idan ka taɓa submit, zaka tona ka ɗinka zaka ta update can only be carried out using a token. A daidai lokaci abin da suka nuna anan shine wato ba za ka iya yin wannan aikin ba, dole sai in kana token. Idan muka ce token, kamar wani abu ne tamkar agogo wanda za ka yi amfani da shi wato na ganin cewa mi ka yi apply ɗin shi banki, wanda da ka san ana apply ɗin ATM card haka aka apply ɗin wannan token ɗin, inda za ka samu wannan token ɗin kamar 1000 zuwa 2000 makamanta hakan ga. Shi wannan token ɗin, duk lokacin da ka ta yin transfer kuma ka ta yin update akan abin da ya shafi harkar bankin ka, ana son za a turo maka wasu lambobi guda shidda wanda muke kira token code, ko kuma guda huɗu, wanda za ka yi amfani da waɗannan lambobin domin sawa a daidai lokaci domin su yi maka wannan updating. To a yau lokaci idan baka da token ɗin, to gaskiya ba za ka yi amfani wurin ganin cewa ka canza wannan email address ba. Amma idan kana shi, insha Allah za ka yi amfani da wani dama na ganin cewa ka canza wannan.
Email address. Na wannan token gaskiya shi da matuƙar amfani, musamman ma idan kana shi zaka iya canza komai kake buƙata cikin account ɗinka na GT Bank. Sannan kuma zaka iya amfani da wannan token na wurin transfer kuɗi sun kai miliyan 100 da sauransu. Don haka gaskiya da amfani gare mu akan cewa mu ziyarci banki domin samun wannan token. Gaskiya yana da matuƙar amfani a gare mu. To, bayan ka cika wa'annan, sai ka to ka danna submit a daidai lokaci kamar haka. Misali, ka danna submit, to miya za a ce ka sa PIN ɗinka, wato na wannan token ɗin. Kamar muku bayani, PIN ɗin token za ka sa, misali kuma mu ce guda huɗu, misali sai mu sa guda huɗu, misali kamar haka. Gashi nan mun sa PIN ɗin guda huɗu. Muna sa, sai mu danna done kamar hakan. Ga muna danna done, za mu jira ta wato ta buɗe kamar haka a daidai wani lokaci, misali kamar hakan ga. Idan muka ta ce muna "Account information update can only be carried out using a hardware token. Kindly switch your default transaction authentication mode to token from the authentication setting menu." A yau lokaci ta ce mana ba za mu iya amfani da PIN ɗinmu na ATM card ba ko kuma ATM PIN ba, dole mu yi amfani da token. Wannan token kawai za mu yi amfani da shi na ganin cewa mu yi amfani, wato mun canza wannan alert a email address da muke da connecting da account ɗinmu, wato na GT. Shine sun ce dole sai mun samu shi. To, don haka yana da kyau gaskiya mu neme shi domin gudun ko ta kwana, ta yadda za mu iya samun damar da za mu canza komai muke buƙata a account ɗinmu na GT cikin lokaci ba tare da mun sha wata wahalar banki ba. To, an da muka kawo ƙarshen da namu. Kada ka mance da Allah kan nama like ɗin bidiyo.